أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke bakin ƙofar gidan Malam Muhammad Khadir, domin ci gaba da darasi a cikin wani littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Litinin rana ta Lahadi. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 23 ko ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na huɗu. Darasi na huɗu, kuma muna cikin babu man haƙaƙa tauhida da khalal jannata bi ghairi hisabin. Mun shiga babin, muna cikin mas'ala wanda mala ya ce fihi masail. To mun karanto mas'ala ta nawa, malam? Ina ganin mas'ala ta 15 sai lokaci ya yi. Ta 16 ce ko? Za mu tashi kan mas'ala ta 16. Mala ya ce as-sadisata ashara, mas'ala ta 16, ar-rukhsatu fi ruqyati min al-aini wal humati. Wannan mas'ala ta 16 tana karantar da mu ar-rukhsatu, rangwame, rangwame wanda shari'a ta yi, fi ruqyati, dangane da yin ruqya, min al'aini, daga kandu. Idan an kai mutum kandu ko sihiri ko baki, kamar da muke cewa ko, to shari'a ta yi ra'ayi mai ruqya. Wal humati, da kuma huma. Huma, mu yi bayanin abin da ake kira huma nan, shine kamar maciji ya sari mutum ko kunama ta ciji mutum da dukkanin abubuwan da suke da dahi ire-irensu. To ai shari'a ta yarda a karanta wani abu a yi ma ruƙuya, kamar yadda mun gani mu yi bayani kuma na wannan ya faru ga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam lokacin da sun kai tahiya, sun ka sabka wani gari, ba a sabke su ba. Allah ya kaddari shugaban wannan gari kunama ta cije shi, ko wani abin cizo ya cije shi, har sun ka nemi sahabban nan su zo su yi musu ruƙuya. Sun ka tambaya, daga cikin ku akwai mai ruƙuya? Ce eh. Kaga zo karanta mai suratul Fatiha ne, kuma manzon rahama ya tabbatar da wannan ko. To kun ga shari'a ta rangwamta yin ruƙuya ga wanda abin cizo ya cije shi. Almas'alatu sabi'atu ashara, mas'ala ta 17, umqu ilmi salaf, zurhin ilimi na salaf, zurhin ilimi na salaf. Liqawlihi, saboda zantan shi da ya faɗa ga abokinsa, yace: qad ahsana manintaha ila ma sami'a. Haƙiƙa ya kyautata wanda ya tuƙe zuwa ga abin da ya shaurara. An karantar da kai ilimi, to ka tsaya baki ilimin nan, kar ka ƙetar iyaka. To idan kana aikata abin da ka sani, Abinda an ka koya ma ka kiyaye shi, kai aiki da shi, to ka kyautata. Walakin sai dai ƙarin bayani akan hadisin da shi abokin shi ya zo da shi, shine ma da ce walakin sai dai kaza wa kaza. Kenan sai ya mai ƙarin bayani akan hadisin da ya koro musu. Shi ya koro musu hadisi wanda cikin hadisin mun ga cewa ya yi mi, ya yi ruƙuya, ko ba haka ba? Tunda ya ce kunama ta cije shi, da ya ce cikin kuwa ya ga tauraruwa jiya da dare, tauraruwan nan da ta faɗu, sai ce ni na ganta, amma lokacin ni ganta ba ina cikin sallah ba ne, lokacin na abin cizo ya cije ni. To ya ce to da ta cije ka mi kai? Ya ce sai ni ruƙuya. To sai ce mi ya ɗauke ka yi ruƙuya? Sai ya koro mai hadisi, ga nasi daga annabi ya tabbata ana yin ruƙuya. To shi ko sai mai ƙarin bayani akan hadisinsa, sai ce to ga wani ƙarin bayani, mu ma Abu Hurairah ya mana bayani, sai koro hadisi. To shi ko hadisin da ya koro, in ka dibi kamar zahiri sai ga kamar akwai wancan hadisi ga abin da ya bayani, shi ko wancan ga abin da ya bayani, sai ga ba bayani guda ba ne. Amma zahirin magana babu tunka da walwala, hakikanin magana babu tunka da walwala. Shi wanga hadisin ya nuna ya ruƙuya, shi ko wancan hadisin da ya koro mishi, ya annabi ya bayanin irin wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, daga cikin siffofinsu la yastarquna, ba su nema a yi musu. To kaga can an ce ba su nema a yi musu, shi ko wancan hadisi ya yi kenan ka ce a to a yi maka, su ba su a to a yi musu. To amma da wani zai zo da su ne ya taimaka musu ya musu, kaga ai ba za su kore shi ba. Yalla mun fahimta. Shi yasa babu bin nan cin karo da juna, sai dai an samu ƙarin bayani ne akan bayanin da ya zo da shi. To shine malai ya ce nan walakin kaza wa kaza da ya ce, kamar yana nuhin kenan ƙarin bayani ne akan wancan hadisi, ba wai ya kore zancen ɗan uwansa ba ne. Malai ya ce shi yasa fa ulima, sai an ka gano annal hadith al awwal, shi hadisin harko wanda ya ce yayi maka ne ruqya, la yukhalifu Thani, ba ya saba mana biyu. Kun gani ko? Hadisi na harko ba ya saba mana biyu. الثامنة عشرة، مسألة 18، بعد السلف عن مدح الإنسان بما ليس فيه. Nisantan magabata, sun nisanta an madahil insan, daga yabon mutum, su sun nisanta daga yabon mutum, bima laysa fihi, ga abin da ba shi ba ne, ga abin da ba shi ba ne halinsa, ga abin da bai cancanci yabo ba. Mun fahimci wannan? Ni nan mala yake nuhi wannan mas'ala na cewa nisantan abin nan magabata daga yabon mutum daga abin da bai cancanci yabo ba. Kun ga yanzu can da an ka tambaya wane ne ya ga tauraruwa jiya da dare, sai ce ya ganta. To amma lokacin da ya ganta ya ce ba cikin sallah shi ba, saboda idan ana bayanin jiya da dare an ga wani abu kuma cikin dare wanda al'ada ta ba da irin wannan lokaci duk galibin mutane suna kwana, to kai ko babu ka kwana, to cikin biyu ne. Tsohon magabata cikin biyu ne, ko ya zan sallah ce kake yi, ko ya zan akwai abin da ya riƙe ka, in karatu, in ma wani aiki ne abin da shahida cikin gida da sarwarsu wanda wasu bayan Allah ba su yi misali. Kaga
Kaya su isa
to kaga irin wannan rabon dare duk wanda ya yi shi to an sa akwai abin da ya tseshe shi. To yanzu da ya ce babu shi cikin sallah, to kenan lalle akwai abin da ya hana mai kwana, ashe cije shi ne abin cizo ya yi. To kaga yanzu inda ya nuna cikin sallah yake, dami za a mishi, za a yabe shi. To shi ko bai son a yabe shi ga abin da bai aikata ba. Shi yasa ya kore wannan, ya faɗa musu wai kwanan da ya ƙi, holken da yake ba wai sallah yake yi ba, e kunama ta cije shi ya kasa yin kwana, dan da ku yabe shi ku ta yabo ne abin da bai cancanci yabon ba. Yanzu ku kaga mutanen mu rayuwar da muke, kai da kan ka san ba cancanci yabo amma son ka yabe ka. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, ko ba gaba son suke a yabo su abin da ba su aikata ba.
To kaga su ko magabata nisanta wannan suke yi, saboda jin tsoron ma kar a yi musu hisabi kan wannan abu. Ya kabbari an ka yabe ka ga abin da kai ka san ba ahalin shi ba kake, ka san ba cance yabo, kuma kabbari an ka yabe ka. To shi yasa sai kore wannan, kar a yabe shi ma ga abin da bai cancance yabo ba. Yalla mun fahimta. Sai mas'ala ta nawa? At-tasi'ata ashara, mas'ala ta 19. Qauluhu, zancen shi da ya ce anta minhum, annabi ya ce ai kai kana cikin su, kai Ukasha kana cikin mutum 70,000 kin nan wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ya sa muna ciki, amin. To kun ga wannan mala ya ce alamun min alamin nubuwa, wata alama ce daga cikin mi alamomin manzanci. Dan miyan nuna haka? Annabi ya bayyana ma Ukasha yana ciki, yana cikin mutum 70,000 kenan wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wasu na cewa jumla ce khabariya. In jumla ce khabariya kenan Allah ne sanar da annabi kai tsaye, Allah ne sanar da shi Ukasha yana ciki. Wasu na cewa jumla ce du'a'iyya. In ma jumla ce du'a'iyya, kaga kai tsaye yayi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'ar, alama ce ta manzanci, lalle manzo ne na Allah. Dan har Allah ya karanta da shi zai mutu akan abin da kan roƙa mai, ɗabi'a kirki ba zai canza ba. Dan saboda abin da ke nuna haka, da annabi ce kai kana cikin su, kai Okasha kana cikin mutum 70,000 kenan. Baya haka shekara na Okasha yi? Ai ya shekaru da yawa. Ba a shi mai tsoron ya yi ridda, ba a shi mai tsoron ya bar wannan tafarki. An san yana da garanti zai mutu akan wannan tafarki. To in ba annabi ba, wane ne zai bayyana ma za ka mutu akan wannan tafarki? Sai annabi. To kaga shi ma wannan wahayi ne shi ma daga Allah, shi ya nuna kenan lalle manzanci ne, alama ce ta manzanci cewa lalle manzo ne na Allah. Da ya ce ma Okasha kana ciki, tun bai mutu ba, amma ce yana ciki. Al-20, mas'ala ta 20, fadilatu Okasha, a falar shi Okasha, yanda za a saya cikin mutum 70,000 kin nan wanda za shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Alhadiyatu wal 20, mas'ala ta 21, isti'malul ma'arid. Isti'malul ma'arid, a shari'a ta yarda ashe mu yi aiki da ma'arid. Ya ce ma'arid kama irin abin da ake abin nan, kama ni ake cewa ga abin da ya kamata ka faɗi sai ka gito wani abin da ba shi ba. Kamar can da Allah ya bayyana cikin suratu abin na Ali Imrana, na ku faɗi kishi abin da ba shi ba, kun haɗu da wanda suke kahirai, to sai ku faɗa musu abin da ba shi ba ne cikin zuciyarku. Kuna haɗa da, kuna tare da waɗance ne ko duk tare da tawaga ku ta waɗancan, sai ku ce a'a, mu ba cikin su muke yi ba, ba cikin su muke ba. Kaga sai ka yi tauriya, shi ake kira tauriya, ka ɓoye zancen da ba shi ba. In ka ce cikin su kake, kaga suna iskashe ka, amma saboda jin tsoron kansu halakar da kai sai ka ce ba cikin su muke ba, sai ka juyar da magana. Shine juyar da magana, juyar da magana daga asalinta. To shine ma'arid. Babu laihi, shari'a ta rangwamta mana mu yi. Ai shine Allah ce illa an tattaqu minhum tuqa, ko ba haka ba? Illa an tattaqu minhum tuqa shine taqiya. Kun ji tsoron kahirai sai kai taqiya, shine madaratul insani, abin da adam zai juya daga asalin abin, saboda in ba haka ba ana iya halakar da shi. To wannan zance da annabi ya ga wancan bawan Allah da ya ce ma annabi, ni ma annabi roƙa min Allah in zan cikin su, sai annabi ya ce mami sabaqaka biha Ukasha, ai Ukasha ya riga ka. To wannan akwai ma'arir ciki, ma'ana annabi bai hito ƙarar ba ya ce mai ai kai babu ga cikin su. Yanzu annabi ya ce kai babu ga cikin su, ya zai ji? Ba zai ji daɗi ba ko? Aha, sai annabi ya ce a sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya rigaye ka. To wannan shi ake kira ma'arid. Sai annabi ya juya mai magana wadda inda an hito mai balo balo to yana iya ji wani abu cikin rayuwarsa ba zai ji daɗi ba, amma sai an ga juya mai zance. To shi ma maluma sun ce in ka ba kamar abu biyu ne yasa annabi ya yi haka. Abu na farko, ko ya zan da annabi ya ce mai sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya rigaye ka, ba mamaki maluma sun ce shi wannan mutum munafiki ne, babu shi daga cikin wanda sun ga cancanci mi shiga wance ne ya matsayi shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Kenan daraja ta ba ta daraja Ukasha ba, daraja ta ba ta daraja waɗanda za shiga aljanna ba ba tare da hisabi ba.
Zance na farko kenan. Zance na biyu kuma sun ce a'a, annabi ya liƙe ƙofa ne, saboda yanzu inda annabi ya ce to shikenan an roƙa ma Allah, duk sahabban da annabi kake tunani kowa ya ce kuma haka ba, annabi ni ma roƙa mai Allah, sai annabi ya ce sabaka bi hawa kashi ayo ai burki yawa, an tsayar da abin daga nan.
Kenan an yi burki.
To shine ma'arid, abin nan ma'arid, irin a gitto abin da dai za a juyar da magana daga asalinta. To shine kaga ashe shari'a ta yarda abin nan da irin wannan ma'arid idan har larura ta ba da ayi su na tauriya. الثانية 22، مسألة 22، حسن خلقه صلى الله عليه وسلم، kyakkyawar ɗabi'a ta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Kariba kyakkyawar ɗabi'a ta manzan rahama ta yanda baya kushe wasu sahabbansa. Kaga wancan da ya zaburo kai tsaye inda mu ne ya cikin Allah ta yi kai ina za a sa cikin su, kaga sai shi mai wata lalan magana zai fusata, amma sai an kai magana da mi ya samu natsuwa. Kawai annabi ce mai sabaka ka bi ha Ukasha, a Ukasha ya riga ka ko ba haka ba? Da kaga duk wani ya cikin kyakkyawar ɗabi'a ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yanda yake mu'amalanta sahabbansa mu'amala mai kyau. Allah ka ba mu ikon koyi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sai a abin nan babul khawfi min ash-shirki, babul khawfi min ash-shirki, babi mai karantar da mu jin tsoro daga shirki. Shirka malam tana da hadari, ji tsoron kar ka zan mushriki. Za mu ga wannan babi yana karantar da mu hatta annabawan Allah tsoron shirka suke yi saboda sun san hadarinta. Shi yasa in ka ga wanda baya jin tsoron shirka malam, ko ya zan jahili ne ɗib, ba su haɗarin shirka ba, wasa yake lamarin shirka. Kamar misali yanzu yi muku misali, kamar yanzu wasa bakin rijiya, wasa bakin rijiya, mai ido sha za shi wasa bakin rijiya saboda ya san haɗarin abin da ana kusa gare ko. Amma wanda baya gani fa sai ya ta wasa shi, wanda bai san haɗarin ta ba yaro ya ta wasa shi ko, kamar wasa da zaki. Kai in kaga zaki idan Allah ka tsaya wasa da shi, ai ta kanka kake yi. Ba ga abin nan kisa da ake basuwa ba, wai wasu suna gidansu inda yake kamar cikin daji ne haka, sai yaro ya ta rarahe, yaro kawai ya cikin daji har ya kai ya iske zaki da matar shi zazzamne. Sai yaro ne ƙarami wai shigo cikin su sha ta wasa, shi bai san hadarin zaki ba ko, inda sa hadarin zaki shi na wasa da shi. Amma uwaye sun to suna ta bida ina ɗansu ina ɗansu, sai sun kai kusan zaki, sai kowane sun ka aza hannu a bisa kai, kenan ɗansu ya shiga uku ya halaka, a shi kenan. Masu tatsuna sun ce matar zaki, kakin uwayen su to da sun ce mai kai kana bari yaro shi na wasa da kai, ya ce yaro na bari shi. Yanzu da uwaye sun to sun ga aza hannu a bisa kai, ya ce ai da uwaye ne sun sa wanda annan, eh ai ga ta sun tsaya ko eh ai shi yaro na bai san abin da annan ba. To shirka ta hi wannan hadari wallahi malam. In ga mutane na wasa da sha'anin shirka ba su ɗauke ta kuma ba san shirka ba ne. Annabawan Allah tsoron shirka suke yi, roƙon Allah suke yi ya kare su da su da iyalansu daga faɗa ma shirka. To shi yasa malam ya sai ya mu wannan babi, babul khawf min shirki, babi mai karantar da mu tsoro daga shirka. Ji tsoron kar ka zama mushriki, bi hanyoyin da roƙi Allah ya kare ka daga shirka. Qaulullahi ta'ala, magana Allah maɗaukaki kenan za ta karanta da kai girman shirka, hadarinta. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru, Allah baya yin gafara ay yushraka bi idan an kai shirki da shi. Ka san da duk abin da Allah ya ce baya gafara idan an ka aikata shi, wannan abu ne idan abu ne mu yadda ce gare ka, ji tsoron shi, kiyaye shi, aiwa gudane shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana yin gafara ma duna zalika abin da bai kai shirka ba, shi ma ba ga kowa ba, ya ce limai ya sha'u, ga wanda ya so. Kaga shi ma nan an liƙe ƙofa. Kun san shari'a in ta buɗe ƙofa sai kuma ta liƙe ta. Yayin kun ganan da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, an buɗe ƙofa, duk abin da ba shirka Allah na gafartawa. Ba ma ki wani ce to daidai kenan, in dai mun ka kiyaye shirka, in mun kiyaye shirka duk abin da annan ba matsala. Aha, to amma sai Allah ce liman ya sha'u, ga wanda ya so. To wake da garanti? Wa an kai ma wahayi yana cikin wanda ayi an kai istisna'i a cikin tare da shi? Babu. Kenan hatta abin da ba shirka me ya kamata ka kiyaye dai, hatta abin da ba shirka ba ka kiyaye.
Saboda shi ƙaramin zunubi, ko da ƙaramin zunubi na, kiyaye shi, kiyaye shi, saboda baka da babu ga cikin wanda suke da garantin cewa kana cikin wanda Allah ya togiya limai ya sha'u, sai dai ka yi fata Allah sa kana ciki, kuma sai ka kiyaye aikata zunubai. Wa qala al-khalil alayhi salam, Annabi Ibrahim alayhi salam shine khalil, ga abin da ya ce, saboda ya san girman shirka, ya san hadarinta, ya ce: wa junubni, Allah ka nisantar da ni, wa baniya, da ɗiyana, an na'budal asnam, daga bautar gumaka. Da Allah roƙo Allah yake kare shi daga me? Daga shirka. Kun ga ashe tana da hadari, tana da hadari, tunda har gashi yana roƙon Allah ya nisantar da shi da ɗiyansa daga shirka. Har ya ce: rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, wannan gumaka adlalna kathiran minan nas, sun batar da yawa daga cikin mutane. To kaga duk abin da da yawan mutane suna bacewa da a cikinsa, suka kiyaye kanka. Eh, Allah ka kare mu. Wasu ce kuma nan yana nufin shaidan, innahunna, saboda shaidan da tawaga ta duk ana ba su da miri na mi na mata, saboda walakantawa. Iya da'una min dunihi illa inatha wa iya da'una, kaga, illa shaytanan marida, kaga inasan ne. Shi yasa sulata su Uzza su Manat duka ake ba su da miri na mata. Wa fil hadith, a cikin hadisi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ga abin da annabi ya ce. Annabi ya ce: akhwafu ma akhafu alaikum, mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro. Sahabbai ne annabi ke magana da su. Eh, annabi ya ce mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro, annabi ya ce ashirkul asghar, ashirkul asghar, shirka karama. Annabi ne, sahabbai ne annabi ke ji majin tsoron shirka karama. Annabi ya ce mafi abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Fasu'ila anhu, sai an tambayi annabi dangane da ita shirkan nan karama mai cece. Sai annabi ya ce ar-riya'u, riya malam, riya, riya. Annabi ya ce yana ji ma tsoron sahabbai riya, ita shirka karama, wanda kaga ita riya yanda ta ɓuya cikin mutane, ita shirka karama yanda annabi ke bayyana yanda ta ɓuya cikin mutane, hatta babbar shirka. Na'am.
Kenan wannan yana nuna jahilci wasu malamai na bid'a da ke cewa suke fakewa da cewa ai akwai wasu cikin sahabbai wanda ya rubuta laya su rami cikin waƙa su rataya ma ɗiyansu. Ai ba shan sahabbai ba su ai akwai babin laya ko laya akwai babin.
Eh? Awo, mu kai wannan babi kware ko, kamar wannan duka bayani da uwa yake yi, kamar wasu masu laɓewa da wannan duka za mu kai babi sai mu faɗa bayani a kai idan mu ce ya daɗi mutu yanzu. Ko? Eh, nan mu sani abin da annabi yake ji sahabbai tsoro Allah shine riya. To za mu gantan cikin mas'ala, malam zai koro bayani abin riya, menene riya kuma da haɗarinta. Saboda ita riya da an ce shirka ce ƙarama, kenan ba shirka ba ce babba, ƙaramar shirka ce. Domin abin da ake kira riya shine abin da za ka yi da sunan Allah ya baka lada ne, kai ne dan Allah, amma kuma kana so wani shi gani shi yaba, kana son wasu su gani su yaba, kana son wasu su ji su yaba, su ce ka iya. Kaga manufarka fa Allah ne, amma son ka kai ayabe ka akan wannan. Yalla mun fahimta. Kaga zan riya. To yanzu da a kaddara manufa ta ba Allah ba ne, a manufa ta dan dai mutanen ceniya ne kawai su gani su yaba, to wannan kafa ya zan shirka, ya zan babbar shirka wadda mai ita zai dawoma cikin huta, saboda niyya ta canza, ba dan Allah ba, Allah ba ne niyyarsa. Amma ta ko riya shine kai manufarka dan Allah, amma kuma dan a gani a yaba, a ce ka iya, ko dan a ji ko dan a gani. Allah ya kare mu. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abla dan Mas'ud Allah ya kara mai yarda yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata, duk wanda ya mutu, Wa huwa yad'u min dunillahi niddan, yana kira koma bayan Allah, yana kiran niddan. Niddan shine kishiya, mana wani Allah dai. Ya abin nan ya mutu yana kira wani Allah, yana bautar wani Allah. Duk abin da Allah kawai ake roƙo a kai, abin da haƙƙin Allah ne na bauta, to ya mutu maimakon ya ba Allah haƙƙinsa na bauta ko na addu'a na kira, sai ya mutu har yana kira wani wanda ba Allah ba. To da halar nara, kai tsaye ya shiga huta. Babu zancen abin nan shakka, kai tsaye huta ne mutu. Saboda inda mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ba wani, to shi kenan babu zancen gafara. Allah ka kare mu daga aikata shirka. Wannan hadisi rawahul Bukhari. Wali Muslim, ruwaya ta Imam Muslim shi ko, an Jabir, daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara mai yarda da shi da babansa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, mallaki Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, bai haɗa Allah da wani cikin bauta ba, da khalal janna, ya shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. Wa mallaqiyahu, amma duk wanda ya haɗu da Allah, yushriku bihi shay'an, yana haɗa Allah da wani cikin bauta, da khalal nar, ya shiga huta. Allah ya kare mu. Kun ga ashe da shiga huta da shiga aljanna duka ba nesa ba ne. Shi yasa Annabi ya muna bayanin aljanna ta yi kusa ga ɗayanku fiye da hancin takalmi. Lokacin da ka sa hancin takalmi ya ɗan fare da hancin da ƙafarka, kadiba da Allah kusancin hancin takalmi da ƙafan mutum. To Annabi ya ce aljanna ta yi kusa ga ɗayan mu fiye da haka. To Annabi ya ce kuma haka ita ma huta, haka huta. Shi yasa in ga mutum ya mutu bai shiga huta ba, afo in ga mutum bai shiga huta ko aljanna, to bai mutu ba ne. Mutumin kirki da ya mutu daman direct aljanna ce, ta yadda mutumin banza shi ma da ya mutu tul huta ne. Wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, sai Allah ce fa inna jahima tul. Ta yanda wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, shi ma fa innal jannata shi ma hiya al-ma'wa. Ka gani? To shi yasa huta da aljanna suna kusa, suna kusa gare mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Sai mas'ala ko? Mala ce fihi masail. A cikin wannan karatu nawa akwai masail wanda za mu samu a cikin wannan nasosa. Al'ula, mas'ala farko, alkhawfu min shirki, jin tsoro daga shirka. Jin tsoro daga shirka. Shirka na ya kamata mu tsorace ta, saboda annabawan Allah suna jin tsoron faɗa mata. To ina da mu? Eh? Ina da mu? Annabawan Allah suna jin tsoron faɗa mata, ina da mu? Kadiba cikin Suratul An'am mun gani da Allah ya jeranto annabawa da manzanni, ya ce walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malu. Ala taqdir, a ce su yi shirka da duk aikin su ya lalace. Manzon rahama Allah ya kebantar da shi, ya ce in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Eh, wannan na Bahaushe ne a ta mai aya ne dan tsakuwa ta ji tsoro. Annabawa ga yanda an ka yi musu tahziri, to ina da mu? Wanda su ne ‘yan gatan Allah, kuma suna roƙon Allah ya kare shirka, haɗarin shirka, ina da mu? Ashe min babu aula mu ya dacewa mu ta mayar da hankali, muna zubar da hawaye, muna kiyayewa kan mu afka mu haɗarinta. To mas'ala farko tana karantar da mu alkhawfu min ash-shirki. Athaniya, mas'ala ta biyu, annar riya'a min ash-shirki, ashe riya tana daga cikin shirka. To sai dai wace shirka? Shirkul asghar. Eh, shirkul asghar. Ta yanda in mutum na yin ta, manufarka dan Allah ne, amma kuma kana son yabo, kana so a yabe ka. To wannan kakin a shigar da mutum aljanna, to sai an yi mai gyaran makera. Sai an mai gyaran makera. Sai an shigar da shi wuta, sai an dan babbake shi laihin shi na riyar da ya yi. To ai ko kaga musiba ce, malam. Duk abin da za a cewa an biya ta huta, hina ai ka san musiba ce. Ai ko tahillatul qasami da Annabi ya ce ba zai shiga huta ba illa tahillatul qasami, walwalewar rantsuwa. Da Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana kaɗaita Allah shi ɗaya da bauta, Annabi ya ce tulu zai shiga aljanna.
Ko duk mutunan da ɗaya ne bi sun karga shi mutuwa ƙanana, annabi ya ce kai tsaye zai shiga aljanna, ba shi ba huta illa tahillatul qasam, sai ta walwalewar rantsuwa. Mece ta walwalewar rantsuwa? Tunda Allah ya rantsuwa kowa ta kan huta zai biya, shine tahillatul qasam da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Walwalewar rantsuwar ta ne kawai da Allah ya ce sai an biya ta nan. To ai kaga wasu bayu ma da yawa har a biyo ta kan huta ba su san an tsallaka ba siraɗi ba, a biyo kan siraɗi malam ba su san an biyo ba, saboda kusanta su ga Ubangiji. Kariba duk hadarin siraɗi. Kun san in an ka mutu, ai mutuwa akwai zahi ko ga wanda suke kahirrai, ai mutuwa musiba ce gare su. To bayan tana musiba gare su, kwance kabari fa ai ya mutuwa tashi hankali. To tashi daga kabari fa ai ya kwance hankali, ya kwance kabari tashi hankali ko? To daga nan inda an tashi a tai zuwa mahashar, ai ya yi kwance nan ya yi tashi tashi hankali. To ai tsayuwa gaban Allah ya yi taho wannan zuwa mahashar tashi hankali. To ai a gitto ka za a yi ma hisabi, shi ma ya yi tsayuwa gaban Allah tashi hankali. To tashi hankali ne gaba, ai yanzu jiran da wani hannu za a baka sakamako, za a baka takardar ka hannun dama ko hagu, ai ya hisabi tashi hankali. To tashi hankalin da babu kamar shi, shi da tsallake siradi. To amma da mutanen kirki malam, tawaga farko annabi ya ce yadda ka san walƙiya, wala suke walƙiya, yadda ka san wala suke walƙiya za su biya. Sai sun koma tambaya, wai ba an ce akwai siradi ba? A sai mu ce ai mun hutuke shi tun da zu. Allah ya sa malam. Saboda kun san da an tsallake siradi, to yanzu akwai inda ake taruwa, inda ake taruwa tawaga guda. To wannan duk wanda sun tsallake siradi wasu irin delegation na musamman na Ubangiji. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafadan, delegation ne na musamman na Ubangiji. To sai an taru wannan wuri, ai ba da tsallake siradi da ba a shiga aljanna, sai an taru duk, sai Allah ya tara mu ne wuri guda. To wannan lokaci ne wannan za a nama fi sudurihim min gilli, sai a cire komi a wanki zuciya kowa, ba keta, ba hasada, ba kyashi, ba komi, sai a wanke zuciyoyi, sannan sai a shiga aljanna. To kaga wannan lokaci na wasu za su ta tambaya, ya fa an ce akwai siradi ba? Ya ce an hutuke shi, an hutuke shi da gani. To wannan shine tahillatul qasam. Kaga wasu ma ba san ma ko sun biyo nan ba, ka gani. To amma wanda yake riya, wanda ta aikata riya bai tuba ba, bai tuba, kaga shi sai ai mai azaba. Sai ai mai azaba. Shi yasa duk abin da zaka yi, kar ka yi abin da a gani a yaba. Shi yabo, Bahaushe ce yabon gwani ya zan mi ba, ya zan dole. In kana na ƙwarai, wallahi mutane za su ta yabanka. Ko ka ce kar a yabe, sai a yi. Wani ya ce kai wani ya hankuri, ka cancanci yabo, ya hankuri, dole sai mun yaba, mun san baka so amma ya hankuri ko. To amma kaga wanda ke son dole sai an yabe, kaga sai shi wahala. To wannan shi ake kira riya, Allah ya kare mu. To shine mas'ala ta biyu, annar riya mina shirki, lalle riya tana daga cikin shirka. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, annahu min ash-shirki al-asghar, ita riya tana daga cikin shirka karama. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, annahu akhwafu ma yukhafu minhu, hakan na ko? Akhwafu ma yukhafu minhu ala salihina, shine mafi jin tsoron abin da ake jima salihan bayu tsoro. Kun gane ko? Saboda su salihan bayu ba a ji musu tsoron shirka. Mun gane ko? Saboda sun san da sun san haɗarinta, ba su abka mata. Amma ɓangaren riya, tun da misali yanzu, haba, mutumin kirki ko mahalkin zuwa gidan boka shi na yi, a gane gidan boka, a gane shi na tsahi, a ga wannan ba a shi mai tsoro, saboda me? Ya san illarta, ya san haɗarin zuwa gidan boka. To amma shi dan a yabe shi fa, wani ba zai kuɓuta da wannan ba. Wani son shike, wani ko tohin da ma ko son shike a yabe shi a ce wani fa, ko ba haka ba? Wani ma hatta ramen da ya son shike a yabe shi a ce shege shege ka ta sa mace fa. Wani ma son shike a ɓace shi, ce wallahi shege ka, wai ina ka zaƙulo wata mace wai kamar balaraba, kaga son shike haɓɓaci ne sai a yi cikin komi kenan, sai Allah sauka. To kaga ashe ita ce ake shi masalihan bayu tsoro, ana ji musu tsoron Yin riya. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, ƙurbul jannati wan nari. Ga bayani ma kusancin huta da aljanna, kusancin aljanna da huta. Ashe da aljanna da huta mala, ashe duk suna kusa, duk suna kusa. Eh? Kuma ai kai da jin Qur'ani in yana bayanin aljanna ya ce uiddat lil muttaqina, yana bayanin huta ya ce uiddat lil kafirina, ka san riga an kare, duk suna nan, duk suna nan, suna jiran masu shigar su. To ashe duk abin da an ce yana nan yana jiran mai shi ya zo, kusa yake ko nesa? Kusa yake. Na gani da mai shi ya zo an ce mai gashi. To shine mas'ala ta biyar, tana karantar da mu qurbul jannati wal nari, kusancin aljanna da huta. Allah ka kusanto da mu da aljanna. Wa uzlafatil jannati lil muttaqin, wani wuri ce ghayra ba'id, ba nesa ba ne, tana kusa. Kuma wa burjatil jahim lil gawun, Allah ka kare mu. A sadisa, mas'ala ta shidda, aljam'u baina qurbihima, haɗawa da an kai tsakanin kusancin huta da aljanna fi hadisin wahida, a cikin hadisi guda. Kun ga hadisi guda ne, annabi ya ce wanda ya mutu bai haɗa Allah da wani cikin bauta zai shiga aljanna, wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani cikin bauta zai shiga huta. Kenan yanda an ka kusanta su a cikin hadisi guda, huta da aljanna. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu man laqiyahu, tabbas duk wanda ya haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, baya shirki ga Allah da wani shay'an, kowane iri ne. Nan da an ce shay'an, shay'an na kira, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ya ce shay'an kowane irin abu ne, ko da cikin annaba ne, ko da cikin mala'iku ne, to ballantana wanda ba su ba. Shi haƙƙin Allah nashi ne shi ɗaya, wahdahu la sharika lahu, baya tare shi da kowa. In gane ko? Abinda har yanzu malam, abin da wagga gaba, wallahi wallahi, hatta cikin wanda suke ganin kansu malumma ne ba su kuɓuta ba a cikin haɗarin wannan, ba su iya bambancewa menene haƙƙin Allah, menene haƙƙi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duniyar da muke ciki yanzu, yanzu da ka fara bayanin haƙƙin Allah nashi ne shi ɗai, hatta annabi bai tarayya da haƙƙin Allah, to sai a ce kashi kashi maƙiyan annabi. Kuma mutane an riga an sa musu biris, da ka fara irin ga magana a ce kashi ko? Kuma shi wanda zai ce musu haka wallahi ya sani, ya san haƙƙin Allah na bauta shi ɗaya ne. Amma saboda duniya ta watsu tana nuna su ne masu son annabi, sun yarda ko da dai su garwaya haƙƙin Allah ne da na annabi, sun yarda dan da a ta yabonsu. To za su gane kuran sai an zo gaban Allah. Wallahi wannan duka barazana ba za ta sanya mu fayyace mutane ba. Haƙƙin Allah nashi ne shi ɗai, ta yanda haƙƙin annabi shi ma nashi ne. Yanda Allah yake da haƙƙi nashi shi ɗai, bai da abokin tarayya, ai annabi shi ma shi da haƙƙi nashi. Haƙƙin bauta shi kaɗai na Allah ne, ko annabi ba za ka haɗa shi ba. Amma haƙƙi na biyayya, abi saƙon Allah, abi karantarwa, a bauta ma Allah ƙarƙashin karantarwa ta annabi, to nan ba za ka haɗa karantarwa annabi ba, ba za ka haɗa abin nan haɗa haƙƙin annabi tare da wani ba. Wa zai koya muku addini? Ya za ka bauta ma Allah ƙarƙashin karantarwa wa? Karantarwa annabi ce kawai, shi ɗaya ne adda wannan haƙƙi ya koya ma yadda za ka bauta ma Allah. Shi ne fa in tuti'uhu tahtadu, shi ne da ku yi mai ɗa'a, ku yi mai biyayya, kun shiryu. Amma babu inda an ce in ka bi wani ka shiryu sai annabi. Kuma shi ɗaya ne adda garanti, Allah ce in dai Allah kake so ka so annabi. Ko ba haka? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kaga sai kun so annabi ne sai Allah ya so ku. Kuma shi ɗaya ne Allah ya ce in kai mai da'a kai ma Allah da'a. Mai yuti rasula faqad ata Allah. Kaga duka wannan haƙƙin annabi ne na abi shi, abi karantarwa shi. Amma ibada fa, ibada haƙƙin Allah ne shi ɗai. Annabi bai tarayya bauta ga Allah. Shi annabi shine mai haɗa da shirka, shine mai karantar da mutane haƙƙin Allah nashi ne shi ɗai. Amma kai yanzu da an fara bayanin haƙƙin Allah nashi ne shi ɗai, ko annabi ba za a haɗa ba, sai ka ce kuma ka ji maƙiya annabi, ka ji wanda ba su annabi. To an zo gaban Allah za a gano wane ne masoyin annabi, wane ne maƙiyan annabi. Tunda kai ka garwaye, ka yarda hatta haƙƙin Allah a garwaye da na annabi a tabauta mai.
Kuma ka ce kai ne masoyi annabi, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Zuciya kama na tabbatar ma ƙarya kake yi. Allah ka kare mu.
Amin.
To wannan mas'ala ta gaba ta abin nan ta bakwai kenan.
Walau kana.
Yace annahu man laqiyahu la yushrik bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu, kuma duk wanda ya hadu da Allah yushriku bihi shay'an, yana hada shi da wani cikin bauta, dakhala an-nar, zai shiga wuta. Walau kana min a'badin nasi, ko da shi mutunan nan ya kasance ya kowa bauta. Yalla mun fahimta. In dai bautar da yake akan jahilci ne, aikin banza ne. In dai bautar da yake yana garwaye haƙƙin Allah ne da na annabi, haƙƙin Allah da wani, aikin banza ne. Kun gani ko? To ashe kun ga wannan yana karantar da ke yan ɗari abin nan mafiya mabiya ɗariƙoƙin nan suna ci amana mabiyansu da yawa. Sai ga mutum ya tsoho ya kai wata matsaya, wallahi ga wani tsoho kutub kutub ka a aza hoton wani shehi yana ta roƙon shehin nan. Da Allah ba ci amana shi ba. Eh, kuma sai a nuna mai shine ibada. Ka ci an ci amana su. Shi yasa da yawan su ba su karatu, kuma an toshe musu hanyar da za su gano gaskiya, kuma an saya musu kiyayya ga dukkanin masu faɗa musu gaskiya. Da yadda ka to kana irin wannan bayani sai a ce kaga maƙiya annabi, kaga maƙiya waliyai.
Ya buga
Eh, kuma in ka ga galibi suna yaba annabi, suna cewa ai annabi shi ne mai kaza, to ba nan gizo ka saka ba, akwai wanda suke son su kai.
Ƙwarai.
In ta yi sama ce kai ba annabi ai ko shehi ne kaza, da macen da yake so alabi. Eh, alabi na da karsana domin a halbi mina nan, a halbi akuya. Eh, ba duk annabi suke ɗaukaka darajar shi ba, akwai inda suke son su kai.
Sallallahu alaihi.
Eh, akwai inda suke son su kai. Kaga mutum ya shekara shekaru amma yana bauta wani ba Allah, ko ga mutum ya zo bakin kabari yana roƙon mai kabari, kuma alhali ko kabarin manzon rahama in ka zo ka roƙi annabi da sunan shi cece ka, shi ma kaza, shi ma kaza, da sunan abin da Allah kawai ake ma, ka zama mushriki. Ko da kabarin annabi ha, to balanta kabarin wani shehi. To kaga irin waɗanga maguna suke tare da hankulansu. Annabi a ce ba a roƙon annabi kabarin annabi. Eh, kabarin annabi ce ba a roƙon annabi. Da ka roƙi annabi, ka roƙi annabi, ka yi shirka. Annabi in ka zo addu'a ce za ka yi mishi, sallama ce za ka yi mai, salati ne za ka yi mishi.
Cikin su ne wani
Eh, babu inda aka ce ka roƙe shi.
ya ce shi bai ga abin da zai yi maka ba.
Eh, wani daga cikin su wani shirmamme ya ce shi Makka in gaggazo maka saboda kabarin annabi ne kawai.
Kawai.
To kaga nan na zaka sanin malam kai dai bid'a, malam bid'a tana tushe basiran mutum. Har ya zai yana magana da ka san mahaukaci.
Ƙwarai.
Ka san dai mai cewa iya ta yi aikin hajji dan kabarin annabi ne kawai zai zuwa. To ka kenan babu aikin hajji gare shi ba.
Kuma sai ya ce, sai ya ce
Babu aikin hajji ma gare shi. Saboda ina rukunna Safa da Marwa, dutsen da yake cewa sa'ayin nan in kewaye dutse dan saboda kewaye dutse kaza kaza.
Eh.
Kaga littahaqiri ma shi akan walakance ne saboda dutse. Ya mance da Allah ne ya ce a yi Safa da Marwa. Ai ina shine halakar da shedan. Da an ce yayi sujada da annabi Adam, sai ya ga Adam zai ma sujada. Kaga ya mance wane ne ya mai umarni. Ai ba girma annabi ba matsayin annabi Adam zaka dibi ba, girma wa zaka gani? Allah da ya ce i. Yalla mun fahimta. To haka in ka zo Safa da Marwa, ba wa muhimmancin duwatsun da zaka gani ba, girman Allah da ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah.
Insha Na'am.
Kuma yana cikin rukunin aiki haji. In ka zo aiki haji ba kai sa'ayi Safa da Marwa, baka da aiki haji. Baka da aiki haji. Eh, amma ka ɗauka ta ba komai ba. To ma amma a kaddara ka tambaye shi, idan mutum ya zo aikin haji, ya tayi aikin haji akan lalura sai ya biya Madina, bai ma tsaya, bai zo kabarin annabi, akan lalura ya huce, bai samu damar ba, aiki hajjin shi akwai shi ko babu shi?
Wanda suka yi da Rasha ba su zuwa ta mai.
To ka gani akwai wanda ƙasashen da suke tawa ba su biya ta Madina.
Eh.
Eh, to kuma yake ba su annabi sai ka ce aiki hajjin su bai ba. To amma ka tambaye shi, iya zo Makka bai sa ayi Safa da Marwa ba, shi na da aiki hajji ko bai da? Bai da, saboda bai da ruku, ya sa rukuni. Yalla mun fahimta. To duka wanga abubuwa malam bid'a ce ke haifar da haka. Kuma da kaga suna kankama kabarin annabi duk ba can suke ba. In ta yi sama na ce kai ba kabarin annabi har kabarin shehi wani in ka zo ka roƙe shi, kamar irin yadda su ake yi, suna laɓewa ne da annabi don su bai bukatunsu. To kuma Allah bai bari, sai ya tona asiri, sai ya bayyana, kuma mutane su ta ganewa, mutane su ta ganewa.
Allah ya ƙara girma.
Ashe gaskiya ce kawai za ka tsaya ma ka huta, ka tsaya ma gaskiya ka huta. Yalla mun fahimta. Haƙƙin Allah na bauta nashi ne shi ɗai. Manzon rahama haƙƙin shi na a yi mai ɗa'a a bi shi nashi ne shi ɗai. Idan ka bi annabi ka bi kuma wani ka ce ai kowa ne ya ce, to ba kai ba mabiyan annabi kake ba. Ko Abubakar ba za ka haɗa shi da annabi ba. A ce annabi ya ce, ka ce to ai ko Abubakar ya ce, a kayan annabi shirki. Yalla mun fahimta. Abdullahi dan Umar yana karantar da mutane, yana cewa ga annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Sai wani ya ce to ai qala Abubakar qala Umar. Ya ce aqulu lakum qala Rasulullah wa taqulu qala Abubakar qala Umar. Ya fusata ko da ajima ta shawaru, ya ce wallahi Allah ya izo muku musiba ta halakar da ku, yi hankali. Ya ce annabi shikenan, da a kullu qaulin inda qaulu Muhammadin, da an ce annabi Muhammad shikenan, ishu babu kamar shi. Yalla mun fahimta. Kuma shi ɗin da garanti in ka bi shi ka shiryu. To suna laɓewa da shi ne don su biya buƙatunsu, kuma Allah bai barin su, Allah bai barin su. Ashe duk abin da an ce ma in ka zo maka ka yi, bari dibin mahimmanci wai ai wannan duci ne ko wannan ɗaki ne. Mai ɗakin na zaka yanzu kamar ɗaki abin nan ɗakin Ka'aba da Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, ɗakin ne ake girmama ko mai ɗakin? Ai Allah ce fal ya'budu rabba hazal bait, ubangijin ɗakin ne ake bautawa. Dawafin nan da kuke ibada ce, to ai ba ɗakin ba ne adda mahimmancin da a ce shi ne kuke bauta ma. Wa kuke bauta ma? Allah shi ne ce ku yi dawafi. Yalla mun fahimta. To haka in bar cewa wai duci wai in zo isa yi tsakanin Safa da Marwa, duci zan zuwa dan saboda duci zan zuwa Makka, kan har ya walakanta duci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kuma shi na wanda ake ganin cikin su mai yadda dama dama. Ai ita me ake cewa iccen su yan bid'a iccen kabari ne babu na ƙwarai. Ka san iccen kabari? Iccen kabari shi a sha na ƙwarai. Duk a sa a da aimi. Ga duk ruwan gobara na. Ruwan gobara na babu ruwan su da kyawu, kawai dai a gida an taushe gobara kawai. Dariƙa malam sai wanda Allah ya tsare kan.
Allah shi raba mu da
Kawai matsala. Saboda duk yanda zaka wasa wani ka ce ai wani mai yadda dama dama na cikin su, shi ina da yadda iske ka tobara ya wata ka tobara sai ka rame shi. Kamar yadda mu suke ganin mu ne a ce wani na ɗaya cikin ayyuka izala na wani na ɗaya wazi ne ke daɗi. Bar a kai kitabut tauhidi. Ya ce ashe wani nan shi ma lalana. Muna ganin na ƙwara ashiru ya hisu ma zama lala. To haka ne. In dai sunna ce ake karantawa malam, dole in dai Ahlus sunna kake wata yi ka bayanin bid'a kar ai karatu ne ke biyo. Haka shirka in an ka gare ta kuma ragargana muke yi da ita, babu ruwanmu da ita, yadda ka san taranta biyo. Haka shirka in mun biyo da ita ragargana muke yi akan ta.
Ƙwarai ko.
Allah ka kare mu. Shi yasa mu ba mu neman yabon kowa, Allah muke sai yabe mu ya karɓa mana. Da haka in ka ce yabon mu za ka yi, wallahi ka kwanta sha.
Gaskiya.
Eh, ka kwanta sha ba ka samu mota. Da haka da ka samu mota sabata ta hekka, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Eh, Allah ya kare mu daga shirka, daga aikata bid'a kuma.
Amin. Allah ya
Na'am, amin. Asamina, mas'ala ta takwas, al-mas'alatul azima, mas'ala mai girma.
Mm.
Su'alul khalil, roƙon da khalil ba da ɗayan Allah ya lahu gare shi. Allah Khalilur Rahman shine Annabi Ibrahim, roƙon shi lahu ga Allah, shi da kai ne ya roƙi Allah. Bayan shi walibanihi, haka ma ɗaya ne ya roƙi Allah akan abin da yake ji ma tsoro, haka kuma ya roƙi Allah ya kare ɗiyansa daga abin da yake ji masa tsoro. Shine menene abin da yake ji ma tsoro? Wiqayata ibadatil asnam, kariya daga ibada, daga bautar gumaka. Ya roƙi Allah ya kare shi daga bautar gumaka. To da Allah iya zan annabin Allah Khalilur Rahman Annabi Ibrahim ha ya roƙi Allah ya kare shi daga shirka, me kake tunani da mu? Min babu aula mu ne kamata mu kiyaye kullum mu ta roƙon Allah ya kare mu. At-tasi'a, mas'ala ta tara, i'tibaruhu, lura shi ala Ibrahim bihali aktharin bin bihalil akthari, da halin mafiya yawan mutane. Annabi Ibrahim lura shi da yayi, ma'ana lura da yayi da halayen mafiya yawan mutane, halayen su menene? Shirka. Shi yasa ƙarashin aya ya ce innahunna adlalna kaseeran minan nas. Da yawa Allah wannan gumaka wasu na mayar da miri ga gumaka, wasu na mayar da miri ga shaidan. Innahunna, lalle shaidan da mabiyansa, ko innahunna, lalle gumaka, adlalna kaseeran minan nas, sun batar da yawa daga cikin mutane.
To kaga ya lura ashe da yawa daga cikin mutane batattu ne, da yawa daga cikin mutane. Shi yasa wannan har karatun da za mu samu, bari lura, bari tunanin yawa. Yan ka wano yawan yan bid'a ce kai mutane ce iska ba su ne majority ba, ko iska ba tana gaskiya take ba. Ita gaskiya ba majority ba ce. Yalla mun fahimta, gaskiya tana nan ko mutum guda ne. Abdullah dan Mas'ud ya ce ko mutum guda ne yake akan tafarki annabi shine jama'a. Amma duk wani taro da gani taron banza ne. Yalla mun fahimta. Taro ne wanda babu nauyi, gudan na yanka an ka aza shi bisa sakeli duk ya shirya ja dubbai waɗance ne. Ashe tsaya ma gaskiya, ko da kai ɗaya ne ka fahimci gaskiya, kaga taron mutane sun bi ƙarya, tsaya ma gaskiyan nan, sai ka samu mabiya, sai sun komo su bi gaskiya, saboda su da ba kai suke biya, gaskiya da suke biya. Yalla mun fahimta. To shine lurar da Annabi Ibrahim ya yi, da yawa daga cikin mutane sun afka ma abin nan, sun afka ma shirka, li qawlihi, saboda zance ga ayan ma ashe ya kawo, ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Allah wannan gumaka sun batar da yawa daga cikin mutane. Kaga ashe ya lura da wannan. Abin nan al'ashira, mas'ala ta 10, fihi, a cikin wannan mas'ala, tafsiru la ilaha illallah, shine tafsiri na la ilaha illallah, kama zakara abin nan, kama zakara al Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya abin nan ya ambata. Wannan abin da malai ke nuhi, ta yanda kowane babi zaka ganin akwai la ilaha illallah. Wannan yana karantar da kai muhimmancin girman wannan la ilaha illallah. Ko ina sai an zo da ita, saboda ita ce akan ta ne Allah ya aiko manzanni gaba ɗaya, akan wannan a tabbatar da wannan ne, kuma akan ta ne sammai da ƙasai sun ka tsayu. Ba dan kalmar la ilaha illallah sammai da ƙasai ba za su tsayu ba. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan wa law taba al haqqu ahwa'ahum la fasadat as samawati wal ardu wa man fihin. Kaga al haqqu huna shine tauhidi. Ashe tauhidi malan shine ke tsayar da al'umma tabbatu akan daidai, shine ke sai al'umma cikin aminci, shine ya tsayar da samai da ƙasai. Amma idan babu tauhidi malan ga al'umma, to al'umma sun halaka, Allah ya kare mu. Sai mas'ala ta ƙarshe, alhadiyata ashara, fadilatu man salima min shirki, falala wanda ya kuɓuta daga shirka. Allah ka kuɓutar da mu daga shirka, Allah ka kuɓutar da mu daga shirka, Allah ka kuɓutar da mu daga shirka, da mu da iyalanmu da zuriyarmu gaba ɗaya, da iyayenmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ka kare mu daga aikata shirka, shirkan nan karama ce ko babba. Ina ganin za mu dakata, mun kai ƙarshen wannan abin nan, wannan fasali ko wannan babi. Sai babi na nawa? Babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah. Allahu akbar. Babi mai karantar da mu kiran mutane zuwa ga su tabbatar da la ilaha illallah. Wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru, girman ka suke yi, ba su ana faɗi wannan. Ka san wannan kalma ita ce mai tada hankulan mutane. To Allah ka tabbatar da mu akan la ilaha illallah. Allah ka karɓi mu akan la ilaha illallah. Allah ka tada mu akan la ilaha illallah. Mu kasance a haqqa biha wa ahliha. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka ne ke, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Don musulmi sun gargaye mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai saro Allah kyauta mu koman mu. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana ya kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharar su gare su. Ya Allah, wannan matasan masu hidima a cikin addini, Allah ka tsayar da mu akan daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, Allah ka hana shi ɗari batan mu. Ya Allah, Allah ka ƙarfafe mu a cikin wannan ayyuka na alkhairi, Allah ka ƙarfafe mu a cikin wannan ayyuka na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.